Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida waɗanda suka sha fama a cikin aikin jarida da gwagwarmaya. Haka zalika wannan shiri yakan yi ƙoƙarin gayyato mutane waɗanda wato za su faɗi abin da zai amfani al'umma da kuma sauran 'yan jarida waɗanda suke a cikin aikin a yanzu da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa, wato ɗaliban aikin jarida kenan. A wannan rana muna tare da Alhaji Halilu Ahmad Getso, sananne fitacce kuma ɗan gwagwarmaya a cikin wannan fagen daga, wanda kuma ya sha fama da gwagwarmaya a cikin wannan aiki. Kuma wani abun dai sai dai kun ji daga gare shi, ni kaina a yanzu wato na tabbatar zan ƙaru da abubuwa da dama daga gare shi. Babban baƙo, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Jama'a assalamu alaikum. Barka ka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A bisa al'adar wannan shiri ko kuma tsarin shirin, akan so a ji takaitaccen tarihi daga wato inda aka taso da kuma yanayin tsari na karatu har zuwa lokacin da aka shiga wannan aiki na jarida.
To ani tarihi na gara da Allah ya sa kai amfani da wannan kalma takaitacce. Dama takaitaccen ne.
Na'am.
An haifan a nan garinmu Getso.
Na'am.
Getso nan take ƙasar Gwarzo, yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Yanzu muna ƙarƙashin ƙasar mai martaba Sarkin Ƙaraye.
Na'am.
Allah ya taimake shi, Allah ya mai ya mashi jagora.
Amin.
To ban san sanda aka haife ni ba, iyayena ma ban sani ba, dai a mamure mamure dai haka da ni da wanda muka yi shawara da su iyayena kafin su rasu, musamman mahaifiyata da yake ita muka fi daɗewa da ita.
Na'am.
Ina tsammanin an haife ni yau kamar shekaru 70 da ko da biyu ko da uku. An haifan wajen ko 1948 ko kuma nan kewayen dai. To na tashi kamar yadda aka saba a al'ada irin tamu ta da har ya zuwa yanzu ma ta ƙasar Hausa.
Na'am.
Mutum ya tashi, an haifi yaro ya girma yana ɗan ƙanƙani, ɗan shekara 5, 6, ana sa shi a makarantar allo, ba irin ta yanzu ba da ake cewa islamiyya.
Na'am.
Duk dai abun ɗaya ne, sunan ne kawai aka nake tsammanin aka ɗan shigo da wani abu baƙo, islamiyya.
Na'am.
Amma dai duk maganar dai guda ɗaya ce. Makarantar allo za ka je yau a koya maka karatu da kuma wasu nau'o'i na abubuwan da suka shafi harkar addini.
Karatun addini.
Yadda za ka yi alwala da yadda za ka yi tsarki ma tukuna, sannan alwalar, sannan yadda za a yi sallah. Duk da cewa baka isa azumi ba da wasu daga cikin abubuwa na hukunce-hukunce da suka hau kanka, amma dai tunda koyawa ake dan gaba, to su ma haka ana ɗan nunnunawa a ciki. Na yi a hannun malamai kaman guda ina jin biyu ne a hannun Malam Ibrahim ake ce mashi.
Na'am.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin, amin.
Ya riga mu gidan gaskiya.
Allah ya masa rahama.
Sai 'ya'yan shi yanzu su ne kuma suka karɓa suke. Allah har ila yau kuma na yi a hannun ɗan uwan shi ana ce da shi Malam Lukman. Shi ma ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya masa gafara.
Amin.
To ina nan ba kaman da ba, ba kamar yanzu kai da zan ce ana sa yara makaranta tun suna 'yan shekara 6. Ni ba a sa ni makaranta ina da shekara 6 ba, kamar yadda na gaya maka, ta allo aka sa ni.
Na'am.
Ina nan na samu shekaru 2, 3, to sai Allah sai ya ba mahaifiyata rabo, sai ta haifi tagwaye.
Na'am.
Da Hassan da Usaini. Lokacin da ta haife su, ana cikin irin camfe-camfe ɗin nan na wancan lokaci.
In aka samu wani abu wanda yake mara daɗi a gida, sai a ce to an yi wa 'yan biyun nan wani laifi. In abinci ne, tuwo ne ya ɗanye, ko tukunya ta goce, talge ya zube ko mai, sai a ce duk yanda aka yi 'yan tagwayen nan a cikinsu akwai wanda aka ɓata wa rai. In wani abu aka ɗauko ya suɓuce ya faɗi ƙasa, sai a ce 'yan tagwaye ne suka yi ƙwari. Ga shi nan dai camfe-camfe dai irin na da dai ga su nan wanda muka ratso. To wai maganin abun shine sai dai a riƙa fita da su waje, a je a yi bara da su. Wataƙila har yanzu kuna ganin wasu wanda Allah ya ba su tagwaye suna zagayawa da su suna bara. Wata zaka ganta da ɗaya a goye da ɗaya kuma a hannu. Ko kuma kaga tana goye da ɗaya, akwai yaro kuma yarinya tana goya mata ɗayan. To ni mahaifiyata ba ta da ƴa mace, ni ne babban ɗanta. Ina da ya amma ta rasu. Saboda haka ni na tashi, in za a yi goyon ni ne mai goyawa. In goya mata ɗaya, ita kuma ta goya ɗaya. Mu zagaya cikin gari mu je a yi bara, 'yan biyu na gaishe ku. Wani gidan mu je a ba mu ƴar dawa, wani gidan ɗan gero, wani gidan wake, wani gidan ma auduga. In mun tarar da wata tana kaɗi, sai ta yago auduga ta ba mu. Gashi a ido huɗu mai ban tsoro, 'yan tagwaye, Allah ya raya ku, Allah ya raya ku. Amma a ɗauke su a
A ɗora su a goshi.
abun nan a sumbanci goshinsu haka. To muna nan muna nan, bara sai ta yi gaba kuma, sai ga mu muka tashi kuma muna shiga 'yan ƙauyukan da suke kewaye da Getso, irin su Koya, irin su Kara, irin su Sabon Birni, su Ɗan Kado, Ɗan Tasau, Ɗan Nafada, gashi nan dai. Har wasu daga cikin nan kusa da Gwarzo, Ƙarƙari da sauransu. To kuma ana nan ana nan kuma sai ban san yadda aka yi ba, sai aka ce kuma za mu tashi za mu je Ɗan Kanjiba.
Na'am.
A can mahaifiyata tana da ƴar uwa, ƙanwa ce a gurin mahaifiyata. Sai take suka nace cewa mu je a kai musu 'yan biyu su gansu. A wancan lokaci 'yan biyu suna da tsananin farin jini kuma suna da tsananin an canfa su, suna da ban tsoro.
Eh.
Duk matar da Allah ya bata haihuwa 'ya'yan biyu, to ɗauka ake kaman ma su 'ya'yan ma ba abun nan ba ne, ba kamar ba mutane ba haka.
Eh.
Suna da waɗansu abubuwa na baiwa da Allah ya yi masu, sa iya cutarwa, sa iya amfanarwa, su dai suka sani. To sai aka ce mu tafi mu je Ɗan Kanjiba. Muka tafi Ɗan Kanjiba, ina jin mun zauna a can mun yi kamar ko watanni za su kai 6 ne ko 7 ko ma mun kusa shekara dai. To akwai wata kuma ƙanwata har ila yau kuma a Malumfashi. Ita kuma ita ce sai mun je wajenta. Sai muka tafi Malumfashi. Nan ma muka samu kamar shekara ɗaya. Daga nan kuma akwai wata gwaggwanta kuma a Bakori, sai aka ce sai mun je, sai muka tafi Bakori. Muna Bakori kuma sai aka ce kuma da akwai wasu ƴan uwa su kuma a Huntuwa, su ma sun ce mu je. Saboda haka tsakanin dai daga lokacin da muka bar Getso zuwa wannan zagaye da muka yi, mun samu shekara 2 da wani abu.
Zuwa wata.
Na bar gida ina da misalin shekara 8 ko 8 da wani abu. Mun je mun shekara kusan 3 sannan muka dawo gida. Mun tafi da su suna yamusai a goye haka. To kuma
An dawo sun yi ƙwari.
mun dawo an ma yaye su. To muna nan dai haka haka. To sai da na shekara 10 na ma shiga ta 11 sannan aka samu a makarantar firamare. Makarantar firamare ina na yi a Getso, shekara 4 ake lokacin. In ka shekara 4 ka gama, sai kuma ka tafi senior primary school da ake ce mata elementary. To daga Getso sai Gwarzo. Shekara 4n can ban gama ta ba. Wani dalili ya sa aka ce wai da ni da wasu mu ko mu biyu ne mu uku. Muna da ƙoƙari da yawa, saboda haka aka ɗauke mu sai aka kawo mu Gwarzo. Maimakon mu yi 4 a Getso sai muka yi 3 kawai kenan. Muka zo Gwarzo, nan kuma muka shekara 3. Muka gama, sai aka yi jarabawa ƙarshen shekara, aka ce ina daga cikin waɗanda za a je a yi a gana da su abin a yi interview, a ga kuma daga nan wace makaranta kuma ta gaba za a je. Muka tafi Kano interview, Wajen interview aka ce an ɗauke ni cikin wanda za su tafi sakandare ta Birnin Kudu.
Na'am.
Lokacin sakandare ɗin guda biyu muke da su duk a nan Kano.
Gaba ɗaya lokacin ana Kano da Jigawa.
Ina wa yake zancen Jigawa? Ina ne muka zancen 1960 da wani abu ne fa, shekaru fiye da 50 nan baya. Wa yake zancen Jigawa? Babu ai. Ai a lokacin nan ita Jigawa kanta sarakunanta guda biyu ai duk ƙarƙashin Kano suke, sarakunanta guda uku.
Lallai kuwa. Eh.
Sarkin Haɗeja da Sarkin Gumel da kuma Sarkin Kazaure. To dukkansu NA NA ne, kuma suna ƙarƙashin NA ɗin Kano, su kuma ana kiransu subordinate NA, wato NA Native Authority ko ƙaramar hukuma wacce take biyayya ga ainihin ƙaramar hukumar Kano.
Na'am. Kano. Na'am. Na'am.
A lokacin ai ba a yi Jigawa ba a lokacin nan.
Na'am.
To sai muka je, ina jin a lokacin kamar yadda na gaya ma, na tabbata ma ba ina ji ba, daga ita waccan tamu sakandare ta Birnin Kudu sai kuma Provincial Secondary School wadda yanzu ake kiranta Rumfa College.
Na'am.
Mu kuma tamu sakandare ɗin ta Birnin Kudu yanzu an maida ita Birnin Kudu Government College. To kaji muka je can zamuyi shekara, ina jin shekara ita sakandare shekara 5 ake yi ko nake tsammani ko 4 ne. Ala ayyi halin dai ni nan ma ban gama ba. Amma dalilin rashin gamawar shine makarantar asalinta duk tsarinta da gine-ginenta da azuzuwanta da komai na makarantar firamare ne.
Eh.
Bagatatan sai aka zo aka ce an maida ita sakandare. To ka kusan sakandare ta sha bamban da makarantar firamare.
Firamare.
Ya kamata a ce an yi wasu gyare-gyare, an yi ƙarin gine-gine waɗanda ake da su a da kuma an ƙara su girmansu ko yawansu. To duk ba a yi wannan ba. Ya aka zo aka ce an maida ita sakandare. Saboda haka muka je, na farko akwai ƙarancin ɗakunan kwana tunda ta kwana ce. Na biyu akwai ƙarancin ɗakunan azuzuwa.
Na'am.
Na uku babu ɗakuna da bincike-bincike, laboratories kenan.
Na'am.
Musamman a cikin darussan da ake koyarwa akwai ilimai, fannoni na ilimin kimiyya.
Na'am.
Akwai ilimin kimiyya na chemistry, akwai na biology, akwai na abin nan. Waɗannan guda biyun dai su ne wanda suke kan gaba a lokacin.
Na'am.
To duk babu ɗakunan da za a je a bincike da gwaje-gwaje da sauransu babu.
Ai gwaje-gwaje.
Aka ce mu jira sai an yi. To maimakon mu je mu fara karatu tun 1 ga watan, tun farkon watan Janairu na 1964, tunda mun gama da nan Gwarzo 1963 a watan Disamba.
Na'am.
To sai aka ce mu jinkirta sai an gama wancan gine-gine sannan mu je. Wata ɗaya ba a gama ba, wata biyu ba a gama ba, wata uku ba a gama ba, wata huɗu ba a gama ba. An cinye zangon farko na wannan shekara. Mu muna nan gida muna ta saurare. To sanda aka koma, da yake an yi zango ana ɗan huta ba da hutu, sai da aka zo za a koma sannan sai aka koma da mu. Kaji inda muka yi asarar wannan wata 4 na farko na zaman makarantar.
Na farko.
Shi yasa na ce ita ma ban gama ba.
Ba a gama ba.
Ba ni kaɗai ba ne, dukkan mu 'yan ajinmu
'Yan rukunin shekara.
duk ba mu gama ba. Muna nan da yawa har yanzu kuma misali kamar gwamnanmu na yanzu Abdullahi Umar Ganduje, ajinmu ɗaya.
Eh.
Akwai hakimin Tudun Wada Ɗan Kadai Bashir Muhammad Tudun Wada.
Na'am.
Akwai irin su Allah ya ji ƙanshi ni Dr.
Amin.
Ibrahim Adamu Basirka ya rasu.
Na'am. Allah
Kafin ya rasu ya kai matsayin darakta na abin nan, kuma ya kai matsayin babban sakatare ne na ma'aikatar ilimi ta jihar Jigawa, ko dai darakta ko babban sakatare.
Na'am. Babban sakatare.
Akwai irin su Dr. Junaidu Muhammad, ƙila ko kun san shi, shi ma duk ajinmu ɗaya, inda har ya yi mana wakili ma a majalisar tarayya lokacin gwamnatin marigayi Shehu Shagari.
Na'am. Eh.
Akwai wannan Professor Audu Yahaya Bichi, yana nan yanzu yana koyarwa a Bayero University, ya ma yi ritaya shi.
Na'am.
Akwai ga mu nan dai muna da injiniyoyi da doktoci da waye yan ajinmu. An yi sa'a matuƙa da gaske, mun gashi dai mun ɗan samu cikas a harkar karatun, amma an yi sa'a da yake a wancan lokacin gaskiya koyarwa yin ta ake, ba wasa a ciki.
Karatun amma kuma an samu.
Musamman da yake da yawa daga cikin malamanmu akwai Turawa na Ingila, akwai kuma fararen fata wanda suke ko 'yan Amerika ne ko kuma abin nan. Sannan akwai wasu waɗanda aka ɗauko daga India, wasu daga Pakistan, ana haɗa kuma da namu na nan Najeriya, wasu 'yan arewa, wasu Yarabawa, wasu Inyamurai. Amma dai makarantar da gaskiya ta mori malamai.
Na'am.
Abinda kawai muke da ƙarancinsa shine Da ɗakunan gwaje-gwaje da kuma azuzuwa da muke a takure haka aka samu a wannan lokacin.
ɗakunan gwaje-gwaje. Za ku kai kamar ku nawa a ajin?
Yadda dai yake ana mu na jin mu 40 40 ne ko 30 30 ne. To aka zo aka tara mu a cikin aji ɗaya dukkan mu gabaki ɗaya. Wannan kuncin yayi yawa. Ga rashin ruwa a makarantar, ga komai ka gani akwai gidadanci a ciki da rashin zamananci. Misali, nan zaka ji ana cewa 'yan Rumfa College Provision Secondary School su inji ne ma yake dafa musu abinci. In muka je mu ce inji, inji yana iya tuƙa tuwo misali. Inji ne da yake wai wani amfani, wani abu suke amfani ana ce mai boiler. To duk iri irin wannan. Don mu can muna kallo, kana daga can kana hangen su da Kande da Mairo da wacece, ga su can suna ta fama da haɗa wuta da itace, ido na ta hawaye saboda hayaƙi.
Nan kuma ga inji.
Nan kuma ga wai inji ne, sai muke ganin kamar mu an ban mu a baya. To kuma sai ya zama da yawa daga cikin 'ya'yan ita wannan makaranta ta wannan lokaci, ita Rumfa College. A lokacin kamar yadda nace tana Provision Secondary School. Da yawa daga cikin 'yan abun nan ɗin 'ya'yan gata ne, 'ya'yan manyan mutane ne.
Na'am, irin su sarakuna da masu
Da wanda suke manyan 'yan siyasa da su da yawa a ciki. Mu kuma can yawancinmu 'ya'yan talakawa ne. Allah dai cikin ikonsa dai haka ya zo da wannan tsarin. To wannan abun maimakon ya zama kamar cikas a gurinmu, mu sai ya zama alheri ne. Ba mu da gata, babu abin da ya kai mu Birnin Kudu karatu, shi muka tsaya muka yi, kuma shi malamanmu suka koyar mana. Kuma alhamdulillah mun samu mun yi wanda yake, ban ce wai su wa'annan su ba su samu mai amfanin ba, amma dai gaskiya mun yi musu zara. Mun yi musu zara. Dan daga baya sai da ta kai matsayin da kuma duk wani uba wanda yake son ɗansa ya je yawo karatu wanda yake na alheri za a ce madalla. To sai ya ƙaurace wa ita wannan ta nan Kano, sai kuma ya zama na Birnin Kudun kuma ake so. Kuma Birnin Kudun kusan har yanzu tana nan. Yau shekara ta ɗaya rabona da zuwa, tun da na fita ban koma ba sai bayan shekara 50. Ba rawar hakan muka haɗa kan mu 'yan ajinmu, muka ce bari mu je mu ziyarci Birnin Kudu mu ga ya take. Don ka je gaskiya abin da muka taras, to ba za mu ce jiya yau ba, amma dai tana nan har yanzu a cikin kunci da kuma buƙata da ƙishin ruwa ta rashin ɗakunan kwana da rashin azuzuwa da rashin kayan aiki da makamantansu. To wannan shine a taƙaice. Bayan na gama da Birnin Kudu kuma, to jiya ba yau ba.
Gaskiya ne.
Mu a lokacinmu yanzu kaga a cikin 'ya'yana akwai waɗanda suke sun daɗe da gama yin karatun digiri. Wasu sun yi nan Bayero, wasu sun yi Ahmadu Bello ta Zaria. Wani ya yi engineering, wani ya yi waye waye waye, akwai wanda ya yi mechanical engineering, akwai wanda yake ya yi chemical engineering, akwai ma wanda ni na biya mai ma ya tafi ƙasashen waje ya je yau karatu. Ina da masu digiri a cikin 'ya'yana. Amma tun da suka fito har yanzu ba wanda ya kira su ya ce ku tuge min ciyawan nan na ɗauke ku aiki da sunan yana gwamnati ta tarayya ko ta jiha ko ƙaramar hukuma. Har yanzu.
Saboda me?
Muna ta nema ba mu samu ba. Duk inda ake kai takardar neman aiki mun kai, ba a ɗauki ko ɗaya daga cikinsu ba. Kuma ba ƙarar wani nake yi ba, haka Allah ya kawo mun yadda. Ɗaya daga cikinsu yana nan fiya wata yanzu yake sayarwa da digiri ɗinsa aka. Ai ni ba digiri ɗin nake ci ba. Bakin da Allah ya tsaga ta ba zai hana shi abin da ya ci ba. A lokacin mu ba a ma bari ka gama makaranta ake bin ka makarantar aje a kwaɗaita maka aiki. Kana fitowa za mu ɗauke ka. Muna ajin ƙarshe na makarantar mu ta Birnin Kudu, bana manta. Waɗansu manya-manyan jami'ai na bankuna da kamfanoni irin na nan Kano da muke da su, irin su JS Mandiri ka san su? Suna nan masu gidan da abin nan da su yawa, da su irin su RT Briscoe, wanda da su suke shigowa da Vespa.
Daga baya suka zo suna shigo da mota Honda da waye da waye.
Eh.
To da kuma ma'aikatu na gwamnatin jihar Kano. Duk sai su ta zuwa a je su shiga aji su ce daga guri kaza muke, muna buƙatar ku, in kun gama wannan ajin kun fita, wanda yake son aiki a wajenmu ga takarda ka cike mu tafi da ita, da kun gama sai mu zo mu ɗauke ku.
Na'am. Tun a wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin ba aiki ba wuya, kuma sannan babu
Aiki ne yake neman mutane.
aikin nake neman masu ilimin, wanda gwargwadon iliminka kuma gwargwadon irin aikin da za a ɗauke ka kai.
Mm. Mm. Na'am.
In ka je can sai a ɗan feffeƙe ka haka, a ɗan shashshare ka, a ƙara saita ka, a ɗora ka akan hanya, sai ka koya, a koya maka kana nan kana abun nan.
Sai a ɗora ka kan hanya. Mm.
To mu sai muka yi sa'a, ko kuma in ce ni na yi sa'a, Allah ya ni ina da sha'awar noma ƙwarai da kiwo. Ko dan na tashi na ga shi ake a gidanmu.
Mm.
Marigayi Alhaji Ahmadu Rufa'i, ban yi tsammanin za ka san shi ba.
A'a, ban sani ba.
Ƙanan Malam Lawan Yola ne.
Mm.
Shi kuma Malam Lawan Yola ga gidan shi nan daga nan yamma yana kallon asibitin Murtala, Allah ya gafarta mai, ya riga mu girka.
Amin, amin, amin.
Ga daidai filin ƙofar gidan shi yana cikin wuraren da aka kamfata yanzu aka yi wata 'yar tasha tana nan kusa da asibitin Murtala.
Mm. Mm.
To shi Alhaji Ahmadu Rufa'i ɗin a lokacin nan yana tsammanin yana ko CAO ne, Chief Agric Officer a ma'aikatar ayyukan gona ta nan jihar Kano, zamanin marigayi Alhaji Audu Bako, gwamnanmu na farko, Allah ya ji ƙanshi.
Mm. Eh. Eh. Amin, amin.
Allah ya ji ƙansu shi da Malam Ahmadu Rufa'i.
Amin.
Ya je Birnin Kudu ya mana lacca, ya kwaɗaita mana aiki menene menene, in kun fito za mu ɗauke ku, in mun ɗauke ku za mu tura ku kwalejin koyon makarantar koyon aikin gona ta Samaru.
Na'am.
Yanzu ya Zaria, yanzu ne aka mai da ita ta zama kwaleji.
Zaria kenan. Mm.
Wasu kuma za a tura su Kabba, akwai irin wannan makaranta a Kabba.
Na'am.
Wasu kuma za a tura su ina ne akwai wata makaranta kuma da ake koyan abin nan, sana'a ta kiwon kifi da yadda ake sarrafa kifin da sauransu.
Mm.
Aka kwaɗaita mana, aka ba mu forms, takardu muka ciccike. Muna gamawa muka fito muka zo. To kuma daɗin abin shine idan an tura ka waccan makaranta kuma nan da aka ɗauke ka, an ɗauke ka akan muƙami kaza,
Mm. Na'am.
to za a riƙa biyan ka albashi kaza a kowane wata ko a shekara, ga yanda ya kama, in shekara ne dubu kaza, bai kai dubu ba ma, in wata ne kaza kaza.
Mm.
An ɗauke mu akan albashin ina jin ko fan 182 ne a shekara, bai kai ɗari, bai kai kaman fan 200 ba.
Mm.
In ka lissafi zai kama muna samun fan 10 ne dai haka da ƴan kai a lokacin haka aka ɗauke mu.
Eh, a wata.
Eh, to kuma in an tura ka ita wannan makaranta ta Samaru ta koyon aikin gona da kiwo, in ka je za a baka ɗaki kai kaɗai za ka zauna a ciki naka ne, ko kuma ma a baka gida, gida sukutun da ɗakin kwana da filin tsakar gida da ban ɗaki da wurin wanka da wanke-wanke da famfo a ciki da wurin dafa abinci da gida dai sosai.
Mm. Mm.
Don wasu daga cikin mu ma da iyalansu suka tafi. Ni a lokacin ba ma magana aure game da ni saboda ban kai ba shine a gabana ba, kuma ba ni da gatan da za a yi mun.
Mm.
Allah bai sa na sa raina kuma a lokacin akan harkar auren ba, karatun dai. To aka ɗauke mu muka tafi, muka je an kai mu su Samaru, ban san yanzu ba, amma da ba a buɗe azuzuwa sababbin ɗalibai su zo da tsofaffi a ci gaba da karatu sai daga farkon watan Afrilu.
Mm. Na'am.
Daga farkon watan Afrilu ne za ku je, in kun je kuna zuwa ku fara da aikin sharar gona.
Na'am.
Sannan kuma kuna yi kuna shiga azuzuwa, sannan kuna zuwa wajen kiwon dabbobi. Akwai
Mataki na farko dai kenan. Mm.
shanu a makarantar, akwai awaki, akwai tumaki. Da mu a lokacin mu ma har da raƙuma. Da akwai kuma wani waje inda yake akwai alade, ana kiwon aladu.
Mm.
Akwai kuma lambu inda ake suna da shuke-shuke haka na abubuwa masu amfani da yawa.
Mm.
Akwai lemo, akwai goba, akwai mangwaro, Wannan 'ya'yan itatuwa dai ga su nan gwanin ban sha'awa. Kuma lafiya lau 'ya'yan zaka gani wallahi. Duk an amna ana koya mana yadda ake rainon su in dabbobin ne. Amna nan ne har wanka na yi wa alade, ban san iya adadin lokacin da na yi wa alade wanka ba, dan yana daga cikin ayyukan a karatun kai.
Karatun.
Ba za ka ce ka ƙi ba. Wasu daga cikinmu da yake aladen halas ne a gurinsu lafiya lau, amma dai mu mun yi ne saboda ba yadda za ka yi.
Lallai dai kuwa. To bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada ku manta, a shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo wanda muke tattaunawa da Alhaji Halilu Ahmad Getso, fitaccen ɗan jarida a Najeriya, sananne kuma wanda ya hidimtawa wato aikin jarida tun a wancan lokaci. Har yanzu muna kan wato tarihin rayuwarsa, yadda aka taso har lokacin da ake ci gaba da karatu da kuma lokacin da aka fara gudanar da aikin jarida.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo Matashiya.com, mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. To, idan muka kalli wato tsari na karatu, bayan ka kammala wancan wato makaranta, ka tsunduma ka karanci fannin aikin jarida, ko kuma a nan aka zaƙulo ka?
Ai ita ma makarantar ban gama ba.
Na'am, to.
Kaji uku ko? Ban gama Getso ba, ita Gwarzo. Daga Gwarzo na tafi Birnin Kudu. Birnin Kudu ba mu yi cikakkun shekarun da ake ba saboda waccan larura da na gaya maka. To ita ma wannan makarantar ta Samarin Zaria, ita ma ban gama ba, na bari.
A'a.
Bari na yi. Ni malami ya zage ni a cikin aji.
To.
Zagin da ni ba ni iya yin haƙuri da irinsa. Dan haka dai zagin dai da nauyi. Kun san yadda ake fige kaza? Figa wannan?
Eh.
Ku yanzu 'yan zamani sai an sa ta cikin ruwan ɗumi saboda ta ɗan yi taushi, gashin ya fi sauran fita.
Ɗumi, eh, sannan
To mu lokacin mu da can ai ba wannan abun nan ɗin.
Na'am.
Daga inda aka yanka ta ta gama shure-shurenta sai a kama figa. Ko? To wajen figar akwai zan lokacin za ga garin jawo gashin ta tayo har da fata. To shine muke cewa an yi taya. Sunan kalma kenan. To malamin ya zage ni har yayi taya. Dan ya wuce ni ya kai ga iyayena, kuma ya zo ya zagi manyan sarakunanmu na Kano. Wannan bazazzagi ne da sunan wasa ya yi wasu daga cikin zage-zagen da ya, amma gaskiya ya na ga abin ya wuce kima. Ni ma na ɗuɗɗura mai zagi. Yadda ya zagan na sai ma da na je gaban aji, a aji ne ya zagan. Na je gaban aji shi ma na ƙunduma mai zagi. Na kuma ce kaga daga yau, ya ce eh, na ce wallahi in dai na haifu a gurin iyayena waɗanda ka zaga, billahi allazi la ilaha illa hu, ba zan kuma tako ajin ka ba da sunan ka koya min wani abu. Ba Qur'ani kake koyawa ba, ba hadisi ba, ba a yin karatun naka. Na tattara littattafai na na fice. Dama akan jarida ce na sayo ta New Nigeria, ina da kwaɗayin karatu, ba wai turanci na iyawa, amma dai nakan tsuntsunta. Na fice daga cikin aji na tafi na je na samu wani wuri a zaure, irin zauren makaranta ɗin nan inda ake tara ɗalibai da safe a yi musu huɗuba ko? Su ji hukunce-hukuncen da za a yi na abubuwan wannan rana ko inda masu laifi waye ga. To nan ɗakin na je na zauna. Na ci gaba da karatun jarida ta. Ina cikin karatu sai na ga sanarwa gidan rediyon mu wannan na Kaduna, lokacin ana kiransa Rediyo Talabijin Kaduna.
Na'am.
Ana kuma cewa Broadcasting Company of Northern Nigeria. Ko kuma ana cewa BCNN a taƙaice.
Na'am.
To sai ga sanarwa suna neman waɗanda suka yi karatun sakandare da kuma waɗanda suka yi grade 2, karatun koyarwa na malanta, irin wanda ake koyarwa a nan Bichi da kuma Wudil.
Na'am.
Da su kaɗai ne makarantun da suke na horon malamai da muke da su a nan Kano gaba ɗaya. Amma yanzu ga su nan akwai su da wurare da yawa. Mun samu ƙaruwarsu, alhamdulillah.
Na'am.
To sai aka ce ana neman iri-irinmu wanda muka gama sakandare ko kuma wanda suka yi wancan karatu na grade 2. Ina ganin wannan shi madalla. Da yago takarda daga cikin littafin darasin da shi malamin yake koya mana. A nashi littafin na yaga na darasin nashi. Ne maza na je rubuta takardar neman aiki, application. Ina da ɗan keke na, na hau gurgurgur daga makaranta na tafi cikin garin Samaru, na je gidan waya, na sai kan sarki, na sai ambulan, na sa a ciki, na manna, na aika. Bayan kwana ko 14 ne, sai ga amsa ta zo cewa ina daga cikin waɗanda aka ɗauka za mu je za a mana interview a nan Kano. Ka san ma'aikatar lafiya ta nan jihar Kano yanzu ofis ɗinsu?
Na'am, eh.
Inda kwamishina yake?
Eh.
Ba a sakatariya suke ba.
Ba post office ba?
Yawwa nan.
Na'am.
To ai zaka ga daga gaba ginin su zaka gani benen, zaka gan shi da wani kwatashi haka. An mai kamar shan ɗaki. To ai da asali wannan ginin na marketing board ne. Hukumar cinikin amfanin gona ta jihohin Arewa. To da ofis ɗinsu ne, su suka yi wannan ginin. A duk ma'aikatan gwamnatin jihar Kano a da ba ginin da ya kai wannan alfarma da kyau da abin nan.
Daga baya ita gwamnatin jihar Kano sai ta karɓe su marketing board, kuma sun gama zamanin su. To a wannan daidai iya nan benen inda wannan zauren yake mai wannan shacin rabin ɗaki nan muka je aka yi mana interview. Aka ɗauki waɗanda aka ɗauka daga cikinmu. Muka abun nan, ba a yi kwana 14 ba sai wata takarda ta sake zuwa cewa a wannan interview da na yi ina daga cikin waɗanda suka yi nasara, na ci, an ɗauke ni.
A matsayin ma'aikacin rediyo talabijin Kaduna.
Ma'aikaci kuma eh, zan je zan zama abun nan, zan zo in zama ni ne wakilinsu a nan jihar Kano.
Na'am.
State correspondent kenan, ni ne wakilin gidan rediyon na farko a nan Kano.
Na'am. A wace shekara kenan?
1971. 71. Ai ita samun can na batta a watan Satumba na 1970. Na je Kaduna na ɗan yi 'yan watanni haka ina aiki, sannan kuma aka ɗan saita mu, aka nuna mana yanda fasalin aikin yake na wakilci. Abinda zaka yadda zaka yi ka riƙa samo labarai da kuma wasu abubuwa da suka danganci shirye-shirye banda su labaran.
Na'am.
Da yanda zaka rubuta labari, da yanda zaka yi shi ka aiko da shi, ka aika da shi can Kaduna da dai sauransu. Mun yi kamar wata ko uku ne ana saita mu, a kawo wannan ya mana lacca, a kawo wancan ya koya mana menene. Har ita kanta rakoda da za mu riƙa ɗaukar sauti da ita, duk sai da injiniyoyinmu suka zo suka shigo ciki aka riƙa nunnuna mana yanda za a yi yadda za a sarrafa ta.
Amfani da ita.
To sai ƙarshen 1970 ɗin tukuna sannan aka sallame mu. Kowa aka bashi kayan aiki da takardu.
Za a fara aiki kenan.
Da takardu da rakoda da batira da alƙalma na rubutu, biro biro kenan ko, da kuma kowa an sai mai babur Honda.
Na'am.
A lokacin a nan dai ƙasar bana tsammanin akwai wani babur wanda yake gaban Honda 175. Shine wanda aka yi zamani shi a wannan yawanci in dai kana da kuɗi, in ba mota za ka saya ba, to baka da babur ɗin da ya kai wannan daraja ko jimirin wahala ta ai doguwar tafiya da shi ko ai wauta da shi irin wanda mu a lokacin muka riƙa yi muna yara, ba hankali.
A wannan lokaci.
Ba inda ban kaɗa da shi ba a nan Kano. Buga in je Malam Madori, Haɗeja, Gumel, Kazaure. Da shi nake zuwa Kaduna. Abun nan in ta kama. To duk aka haɗa mana wannan kayan aiki shikenan muka zo Kano. Muka fara aiki.
Na'am.
Eh, yana nan kuma sanda na zo ba mu da ofis, ba mu da gida. Sai aka jona ni da ofishin ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kano. Nan muka zauna muka yi aiki ƙarƙashin su marigayi Alhaji wannan Alhaji Sambo, lokacin shine CIO, Chief Information Officer, da marigayi Alhaji Adamu Salihu, mutumin nan Ƙwanyawa ne shi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma shine PIO ne, Principal Information Officer yake a lokacin. Daga shi Malam Sambo sai Malam Adamu Salihu ɗin.
Na'am.
To da aka haɗa mu da su ba wai yana nufin wai kanmu ɗaya ba, a'a, manya ne su, manya ne.
Eh, a'a, a'a, ai
Akwai dai ƙananan ma'aikata waɗanda kanmu ya zo ɗaya ko a shekaru ko a muƙami na wurin aikin da sauransu. To su ne muke cuɗanya da su. In za a fita a je wajen wani wuri inda ake wani sha'ani, za a gayyace mu, za mu je mu ɗauko su, su yi aikinsu na ma'aikatarsu, ni kuma in yi abin da zan yi in aika Kaduna.
Na'am. To masu kallon mu, shirin 'yar cikin gida kenan kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Alhaji Halilu Ahmad Getso, fitaccen ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya hidimta wa aikin jarida a tsawon lokaci. Wato kamar yadda kuka ji a bayaninsa, shine wakilin wato gidan rediyon Najeriya Kaduna a yanzu kenan ko? Lokacin da a baya yana rediyo talabijin Kaduna. Na'am. Wato shine wakili na farko da ya fara aika labarai daga nan jihar Kano. A wannan lokaci za mu ɗan dakatar da shirin saboda lokaci, zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga yanayin yadda ake gudanar da aiki A wancan lokaci. Alhaji, muna godiya da amsa wannan gayyata a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, ni ma na gode.
To, a madadin shi Alhaji Halilu Ahmad Getso, ɗan jarida har a yanzu, tunda ba tsohon ɗan jarida.
Ba.
Babu. Kuma uba ga 'yan jaridu. Da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim da Zaharaddin Abubakar. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.